أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku. To alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbata mana da alkhairinsa, Allah ya ƙara ara mana rayuwa, ya kuma ara mana lokaci, ya kama wani lokaci da za mu ƙara gabatar da, ko in ce ci gaba da bayani game da abin da wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV ya kunsa, wanda mun sha yin bayani a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV ya ƙunshi fa'idoji daban-daban, a ɗauka daga kan ɓangaren abin da ya shafi tsirrai, itatuwa da kuma furanni da saiwoyi da kauciccika, sannan da ganyayyaki. Duk mukan ainihin gabatar da wasu fa'idoji da suke da alaƙa da waɗannan. Baya ga nan kuma akwai fannin da ya shafi sirrika, ko in ce laƙunƙuna ko fa'idoji na ayoyin Alƙur'ani da surorin Alƙur'ani da hizbi-hizbi, ma'ana izu-izu na Alƙur'ani. Duka mukan yi bayani game da saukoki da kuma wasu fa'idoji na ayoyi ko surori game da abin da ya shafi laƙunƙuna ko sirrika da suka kunsa. Sannan har ila yau akwai fannin karatu da mukan yi bayani game da ilimin abin da ya shafi astronomy, wato ilimin falaki, ilimin hisabi, ma'ana ilimin da yake bayanin tafiyar rana da wata da sauran duniyoyin da Allah ya halitta, ma'ana taurari, wato kawakibu kenan, ko mu ce kaukabai, planet kenan, da kuma fannin ilimin tanjim, wato astrology. Shi ma duk mukan yi ƙoƙarin yin bayani game da wannan fanni gabaki ɗaya. Haka kuma fannin da ya shafi fassarar mafarki da ɓangaren abin da ya shafi ilimin ramli da ma al'adar Bahaushe, ma'ana ɓangaren da ya ƙunshi adabi na gargajiya na Bahaushe a ƙasar Hausa. To duka dai akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV mukan yi ƙoƙarin bibiya. Muna kuma godiya sosai da ɗimbin al'umma da suke kasancewa tare da mu, suke nuna suna jin daɗin irin yadda muke gabatar da waɗansu fa'idoji da muke taimaka ma al'umma. Wasu sukan yi addu'o'i, wasu su turo mana da cewar eh lallai a haƙiƙanin gaskiya sun gwada kuma sun samu ijaba kuma sun sami nasara, al'amura sun buɗe, an sami fatahi da kuma alkhairai daban-daban da nasarori da kuma ci gaba. Muna godiya sosai da ɗimbin al'umman da suke tare da mu kuma suke nuna mana cewar eh lallai suna amfanuwa kuma suna fa'idantuwa da waɗannan fa'idoji da muke bayarwa. Sannan masu subscribing da masu abin da ya shafi liking da comment da sharing, duka su ma muna musu jinjina da fata alkhairi da yadda ake nuna ana ainihin tare da mu. Domin samun ainihin ci gaba da wasu laƙunƙuna mujarrabai masu ƙarfin gaske a fannoni daban-daban na rayuwa, na buƙatu daban-daban, da kuma samun ilimummuka masu tasiri da amfani a rayuwa, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka ne zai baka dama ko ya baki dama, duk sadda muka saki wani sirri za a ainihin sanar da kai ko a sanar da ke, domin ka samu daman ainihin saurara ko ki samu daman ainihin saurara ko kuma a amfanu daga wannan ilimi da muka ainihin yi bayani wanda muka ɗora, ma'ana wanda muka saki kenan. Ma'ana ta hanyar danna subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa, ta hanyar hakan ne zai baka dama duk sanda muka gabatar da wani muhimmin abu za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan har ila yau a lambar mu ta shafinmu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar mu da muke amfani da ita ta shafinmu na abin da ya shafi WhatsApp da kuma Telegram. To alhamdulillah, masha Allah. A yau za mu ci gaba, za mu ɗora dangane da karatun da muka fara na ilimin falaki, musamman wanda mun gabatar da kashi na farko, mun yi bayani akan kashi na biyu, wanda a yau za mu ɗora akan kashi na uku. Kuma.
Kuma kamar yadda na sha bayani, gabatar da karatu da ya shafi ilimin falaki ko ilimin ramli ko fassara mafarki ko wani al'amari ba shi ke nuna mun kuma jingine fannin da ya shafi wasu fa'idoji ko wasu lakunkuna. Duka abubuwa za su riƙa tafiya, ana taɓa nan, ana taɓa nan, ana gabatar da wannan, ana gabatar da wannan, don kowanne yana da amfani, yana da tasiri, yana kuma da fa'ida. Sai dai za a ci gaba da mana ya haƙuri saboda yanayin ayyuka da jama'a da kuma abubuwa da suke a gabanmu suna da yawa, da yanayin buƙatu da wasu al'amura na jama'a da dama daban-daban. Saboda haka yanayin yadda karatuttukan da wasu fa'idojin za su ɗan riƙa zuwa, sai a riƙa mana haƙuri saboda yanayin lokacin namu wani lokaci takaitaccen lokaci ne, ba mu da isasshen lokaci. To alhamdulillah, yau za mu yi ƙoƙarin ɗorawa a kashi na uku game da ilimin falaki, ilimin hisabi, ma'ana ilimin lissafi. Kuma akan fannin da za mu ainihin ɗora, wato a kashi na biyu mun tsaya ne a inda muka yi bayani game da ainihin haruffa da ainihin adadin waɗannan haruffan da kuma bambancin haruffa guda shida da muka samu na magarib da masharik, da inda ake amfani da waɗannan haruffa, ma'ana a wajen wani aiki ne ko hukunta waɗannan haruffan ne za a yi amfani da na gabas, sannan a wajen wani aiki ko hukunta waɗannan haruffan ne za a yi amfani da magarib, ma'ana wato yamma, bambancin waɗannan haruffa guda shida. Duk dai mun yi bayani ga ainihin kashi na farko da kuma kashi na biyu. To a yau za mu ɗora a kashi na uku. A kashi na uku za mu kalli ɗabi'u na su waɗannan huruful hija'iyya guda 28, wanda duk wani larabci, duk wani ainihin karatu da akan yi na abin da ya shafi in dai larabci ne, to akan wannan haruffa guda 28 aka gina wannan karatun. Saboda haka su ake kira huruful hija'iyya. Kamar yadda a ɓangaren abin da ya shafi boko ake da wato ma iya cewa alphabet, wato baƙaƙe guda 26, sannan aka sami vowels, wato wasula guda biyar, sai aka sami consonant, wato aka sami baƙaƙe guda 21, wanda in ka haɗa baƙaƙe da wasula su ne za su baka guda 26. Su ne duk wani turanci na duniya a kansu aka gina ainihin wannan ma iya cewa turancin. To haka shi ma larabci akwai baƙaƙe guda 28 waɗanda muka yi bayani. Duk wani larabci na duniya da duk wani karatu da ake fitarwa a ɓangaren da ya shafi fiƙihu, ɓangaren da ya shafi hadisai, da duk wani al'amari da ya ƙunshi larabci, magana da larabci, akan waɗannan baƙaƙe 28 aka gina su. Saboda haka za mu ainihin yi ƙoƙarin yin bayani akan kasuwar waɗannan baƙaƙe huɗu, akan alaƙar su da ɗabi'u na abin da ya shafi wato wuta da ƙasa da kuma iska da ruwa, ma'ana nari, turabi, hawa'i, ma'i. Na tahamu kenan, na nari, ta turabi, ha hawa'i, ma ma'i, wato wuta, ƙasa, sai kuma ruwa, ko kuma in ce wuta, ƙasa, sai iska, sannan sai ruwa. Saboda haka waɗannan ɗabi'un guda huɗu su ne Allah ya halicci duniya da waɗannan ɗabi'un. Babu wata, za mu iya cewa halitta da ba ta amfanuwa da tasiri da waɗannan ɗabi'u guda huɗu. A taƙaicin taƙaitawa, idan aka ce maka wuta, hatta cikin cikin mutum akwai ɗumi, akwai wuta. Daga ran da aka ce cikin mutum ya zama sanyi ba wuta, to ƙarshen ta mutum ya bar duniya. Saboda haka dole ka ga da safe ma tururi na fitowa cikin bakin mutum. Baya ga nan kuma, a rana ɗin da muke jin zafi, ai wuta ce wanda take amfanar da al'umma. Sai rana ta fito wasu tsirrai ma suke samun haske, suke rayuwa, suke amfana. Sannan mota ko ƙarfe, kowane irin ƙarfe ne, sai ka samu akwai wuta a inji ko kuma a wasu wurare da yake amfani da ita. Saboda haka dai wuta tana da tasiri a rayuwar ɗan adam da ita kanta duniyar gabaki ɗaya. Sannan sai muka zo ɓangaren abin da ya shafi turabi. Turabi kuma ƙasa. Ƙasa kuma ba za ma iya ƙididdige amfaninta ba, tunda asali ma duk wani ɗan adam daga ƙasan ya fito. Inna masala Isa inda Allah ka masala Adama khalaqahu min turabin. Saboda haka Annabi Adamu Allah ya halicce shi da ƙasa, kamar yadda Allah ya halicci Annabi Isa daga Allah, ma'ana ruhi, da Allah ya hura ruhinsa ga Maryamu, sai ta samu ciki, Kamar yadda Allah ya ce daga Allah Annabi Isa, haka kuma kamar sale Adamu min turabin, ma'ana daga ƙasa Allah ya halicci Annabi Adamu. Sannan ƙasar nan ita ake takawa ake tafiya, ƙasar nan ita ake gine-gine gidaje da makamantansu, duk dai akan ƙasa ake duk abin da ake yi da sauransu. Kuma in mutum ya mutu ma a ƙasan za a binne shi, kuma ga ƙasar kake kuma ƙasar za ka koma. Eh, asalinka ƙasa ne kuma ƙarshen ka ma ƙasa ne, don asalinka Annabi Adamu ne, da turabi Allah ya halicce shi, sannan kuma ƙarshe ma mutum ya mutu ƙasan zai koma. To sannan sai mu kalli kuma abin da ya shafi iska, hawa'i. Hawa'i iska, kowanne al'amari yana amfani da iska, babu abin da iska ɗin nan baya amfani da ita. In ka kalli hatta wuta tana amfani da iska. Da za ka kunna kendir ko kuma ka kunna fitila wanda take amfani da wuta, ko kuma ka kunna wata wuta sai ka sa wani leda ko wani abu ka rufe ta yadda wannan wutar iska ba za ta iya shigowa cikin ta ba, to za ka ga wannan wutar ta mutu. Saboda me? Saboda wai wannan wutar ba ta shakar iska. Saboda haka ba abin da bai ainihin amfanuwa da iska. In shuka aka sa, aka shuka a ƙasar, za ka ga tana amfani da iska. Idan ɗan adam ne ko dabba ko wani tsiro ko wani a halittar Allah, za ka ga tana amfani da iska. Saboda haka da Allah zai ɗauki iska na saƙon ɗaya a duniya, da komi ya tafi. Eh, iska ma'ana Allah ya riƙe ta. Iska ko tana da tasiri a rayuwa mutuƙa. Sannan sai na ƙarshe, uwa uba, shine ruwa. Eh, akan masa kirari ruwa abokan aiki ruwa. Eh, a sha, a yi wanka, a yi sallah, a yi alwala, a yi ibada, a yi kaza, a yi kaza, wanda ko da yau mutum aka ce ba shi da ruwa a jikinsa hankali ya tashi. Idan Allah ya kashe ƙasa, kamar yadda Allah ya ce in ya tashi raya ta sai ya saukar da ruwa. Eh, da ruwa Allah yake raya ƙasa, kuma idan Allah ya so kawo fari sai ya riƙe ruwa, sai ya zamanto tsirrai sun bushe, abinci an yi fari ƙamfa, eh, ma'ana sai ya zamanto babu hatsi. Amma da zarar Allah ya kawo ni'ima ruwa, to sai manoma su samu daman shuka, a samu daman tsirrai da sauransu. Sannan ruwan ake sha a rayu, a yi amfani da shi ta fannoni daban-daban. Saboda haka dai waɗannan ɗabi'u guda huɗu dole sai da su rayuwa za ta tafi, kuma ɗaya daga cikinsu in babu shi to ba rayuwa. Dole sai da waɗannan ɗabi'u: wuta, a ƙasa, iska, ruwa, duk gaba ɗaya duniya gabaki ɗaya da tasarifi da sauransu, da su rayuwa take tafiya. To waɗannan harfa huruful hija'iyya waɗanda muka karanta suna amfanuwa, ko in ce suna da ɗabi'u na waɗannan harfa guda huɗu da muka yi magana. Ma'ana guda 28 huruful hija'iyya, idan ka lissafa alifun, ba'un, jimun, dalun, ha'un, wawun, zayyun, ha'un ƙarama, sai ɗa'un, ya'un, kafun, lamun, mimun, nunun, sinun, ainun, fa'un, swadun, ƙafun, ra'un, shinun, ta'un, tha'un, ca kenan, sannan sai ha'un kaƙarin mai ruwa, sai zalun, zal kenan, sai dadun radi, sai kuma zalin ɗa masa hannu kenan mai ɗigo, zalin, sai kuma gainu. To waɗannan harfa su ne guda 28 wanda mun yi bayanin su a baya, kuma suna da harfa. Sannan suna da manazil, masaukai na ainihin rana da wata da Allah ya mana bayani a cikin Alƙur'ani. Su ma manazil ɗin nan, munzulolin nan su 28 ne. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cikin suratul Yasin, Allah yana cewa wal qamar qaddarnahu manazila hatta adakar rujulal qadim. Allah ya kaddara ma wata masaukai, wal qamar qaddarnahu manazila, ya kaddara mishi masaukai. Wannan kaddara wadda ya mawa ainihin wata masaukai shine ke nuna maka yau wata ya kama a munzila ta kaza, gobe zai kama munzila kaza, jibi zai kama munzila kaza. Ma'ana a kwana 28 yake zagaye manazil ɗin nan 28 hatta adakar urjunal qadim, har ya koma kamar tsohon tsumagiyar ainihin dabino wanda ya tsufa, zaka ga ta ɗan tankware ɗin nan. To haka Allah ya faɗi, kamar yadda ya fara shi watan har ya koma kuma ƙarshen shi ya ƙare. Eh, to saboda haka manazil ɗin na masaukai ɗin na su ma su 28 ne, kamar yadda huruful hija'iyya ɗin su ma su 28 ne. To saboda haka a yau karatun da za mu yi shine ɗabi'u na harfa da kuma abin da ya shafi munzuloli da waɗannan harfa suke ɗauke da su. Na farko akwai alifi, eh, akwai alifi, sannan akwai ha'un, ha babba, sannan akwai ɗa'un, sannan akwai mimun, akwai fa'un, akwai shinun, akwai zalun, ma'ana zal kenan. Waɗannan harfa guda bakwai Alifin, ha'un, ha babba, ɗa'un, sai mimun, sai fa'un, sai shinun, sannan sai zalun, zal kenan. Ana kiransu a ha ɗa mu fa sha zu. Waɗannan huruful ana kiransu hurufun nariya. Harfa ne na nari, ana kiransu hurufun nariya. Sannan sai kashi na farko kenan. Kashi na biyu kuma, bakwai na biyu, akwai ba'un, akwai wawun, akwai ya'un, akwai nunun, akwai sadun, sannan akwai ta'un, sai akwai dadun. Waɗannan harfa guda bakwai su ne ake kira da huruful turabiya, ma'ana harfa waɗanda suke da ɗabi'ar ƙasa. Ana ce musu ba, wa, ya, nu, fa, ta, du. Ba, wa, ya, nu, fa, ta, du. Waɗannan su ne huruful turabiya, ma'ana ba'un, wawun, ya'un, nunun, sadun, ta'un, dadun, radi kenan. Su ne huruful turabiya. Sai kuma a kashi na uku, ma'ana huruful hawa'iyya, su kuma su ma su bakwai ne. Akwai jimun, sannan akwai zayyun, akwai kafun, akwai sinun, akwai ƙafun, akwai sa'un, ma'ana ca kenan, sannan sai za'un, ɗa musu hannu mai ɗigo, za'un. To waɗannan su ma su bakwai ana kiransu huruful hawa'iyya. Ja, za, ka, su, ka, fa, zu. Ja, za, ka, su, ka, sa, zu, ana kiransu huruful hawa'iyya. Waɗannan bakwai na uku kenan, ma'ana mun gabatar da bakwai na uku kenan, hawa'iyya. Sai kuma huruful turabiyya, su kuma, ko kuma in ce huruful ma'iyya. Harfa na ƙarshe kenan. Bakwai bakwai guda uku, bakwai bakwai guda uku su ne 21. To bakwai cikon na huɗu, ma'ana guda 28, su ake kira huruful ma'iyya. Su ma kuma ga yadda suke: akwai dalun, akwai ha'un, ha ƙarami kenan, sannan sai lamun, sai ainun, sai ra'un, sai ha ƙaramin mai ruwa, ha'un, sannan sai gainun, ha ƙaramin mai ruwa, sai gainun. Waɗannan harfa guda bakwai ana kiransu da hala'u rahagu, da hala'u rahagu, ma'ana dalun, ha'un ƙarama, sai lamun, sai ainun, sai ra'un, sai ha'un, ha'un ka ƙaramin mai ruwa kenan, sai gainun. Waɗannan su ne huruful ma'iyya, harfa na ma'i. Su in ka lissafa bakwai a wato huɗu, su ne za su baka 28. Su ne adadin harfar, ma'ana adadin huruful hija'iyya wanda muka yi bayani kenan a ainihin baya. Saboda haka zan ƙara maimaita misali: a haɗa mu fashazu, su aka ba hurufin nariya: alifin, ha'un, ɗa'un, mimun, fa'un, shinun, zalun. Waɗannan su ne huruful ma iya cewa nariya. Sai kuma huruful turabiya, su ne bawayanu satadu, bawayanu satadu, ma'ana ba'un, wawun, ya'un, nunun, swadin, ta'un, sai badun. Waɗannan su ne huruful turabiya. Sai huruful hawa'iya, ma'ana harfa na nari, su ne jazakasu ƙasazu, ma'ana jimun, zayyun, kafun, sinun, ƙafun, fa'un, ca kenan, sai za'un, ɗa musu hannu mai ɗigo, ko mu ce zamula hannu mai ɗigo. Waɗannan su ne jazakasu ƙasazu, su ne huruful hawa'iyya. Sannan sai da hala'u rakagu, ma'ana dalun, ha'un, lamun, ainun, ra'un, ha'un, sai gainu. Waɗannan su ne huruful ma'iya. In ka lissafa za ka sami 7 sau 4 28. Kuma wannan shine mataki na farko. To a mataki kuma na gaba baya ga waɗannan, kamar yadda muka yi magana, akwai manazil guda 28. Manazil guda 28, munzuloli kenan. To waɗannan harfa, kowane harafi yana da alaƙa da munzula. Sannan su kansu waɗannan harfan, idan aka ce hurufun nariya, akwai aikin da ake yi da su. Musamman shi ɓangaren hurufun nariya akwai tasarifi da ake ɓangaren jalabi na kuɗi. Saboda abin da mafi masana suka tabbatar, duk abin da ya shafi nari za ka ga ya fi rinjaye fannin abin da ya shafi kuɗi.
Fannin abin da ya shafi kuɗi, fulus ko nuqud, dukiya, ma'ana kuɗi, shine abin da aka keɓanta da ɓangaren abin da ya shafi nari. Shi ko ɓangaren da ya shafi turabi, ya shafi ɓangaren da ya shafi turab, ma'ana ƙasa, ma'ana kaddarori da suka shafi gidaje, gonaki, filaye da makamantansu, dukiyoyi da suka shafi wannan ɓangaren. Sai ko ɓangaren da ya shafi wato hawa'i, shi kuma ɓangaren da ya shafi hawa'i ya fi tasarifi da fannin abubuwan da suka shafi kaddarori irin waɗanda suka shafi waɗanda suke amfani da iska, misali irin su motoci waɗanda suke tafiye-tafiye, abin da ya shafi irin su jiragen sama, irin su abin hawa babur, irin su mashin, irin su motoci da dai sauran abubuwan da suke amfani da iska da makamantansu. Sai kuma abin da ya shafi ma'i, ma'i shi kuma fannin abin da ya shafi ruwa, ma'ana irin su man fetur, irin su gas, irin su duk da wani ma'adani da yake tasarifi da mu'amala da fannin da ya shafi ruwa, to duka akwai yanayin su da ake fitarwa, da ake hukuntawa, da ake ainihin gane yanayin su. To za mu shiga bayani gaba akan waɗannan alaƙar waɗannan abin da ya shafi ɗabi'unsu da kuma yadda ake amfanuwa da su. Amma a yanzu za mu yi magana ne game da abin da ya shafi ma iya cewa manazil, munzuloli na da suke da alaƙa da waɗannan huruf, wanda kowace munzula tana da harfinta. Kamar yadda muke da harfa a guda 28, to haka kuma muna da manazil, masaukai guda 28. Cikin suratul Yunus Allah ya gaya mana: huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Saboda haka munzulolin nan guda 28 ne, kamar yadda ne magana a cikin surati Yasin da Allah ya magana akan wal qamar qaddarnahu. To alifi, ma'ana harafi na farko alifi, yana da wata munzula da ake ce mata nuduha. Ita ce tsarin manazil munzulolin nan guda 28, nuduha ita ce ta farko. To harafin alifi yana da harafin munzulan nuduha. Sai ha'un, ha babba kenan, tana da munzular buɗai, daga nuduha sai buɗai ne. Sai harafin ɗa'un yana da munzular surayya, harafin ɗa'un yana da munzular surayya. Sai harafin mimun yana da munzular dabran, mimun yana da munzular dabran. Sannan sai harafin fa'un tana da munzular haƙa'a, harafin fa'un tana da munzular haƙa'a. Sannan sai harafin shinun yana da munzular, in ce harafin shinun yana da munzular han'a, harafin shinun yana da munzular harfa, ma'ana han'a. Han'a ita ce munzular shinun da take ɗauke da harafin. Sannan sai zalun. Zalun yana da harafin, yana da munzular zira'a, munzular zira'a. Waɗannan su ne harfa guda ma iya cewa bakwai da muka yi bayani da farko a matsayin harfa na nariya, ma'ana harfa da suke da alaƙar ɗabi'ar wuta. Sai kuma harfan da suke da ɗabi'ar turabi, ƙasa kenan. Harafin ba'un yana da munzular nasara, ma'ana munzular da ke da ita da take tare da harafin ba'un ita ce nasara. Sai kuma wawun tana da harafin, ma'ana munzular da take tare da wannan ita ce ɗarfa, munzular ɗarfa ita ke tare da wawun. Sai kuma jabaha ita ce take tare da harafin ya'un, ma'ana harafin ya'un tana tare da munzular jabaha ce. Sannan sai daga jabaha sai harsan, ita kuma tana da harafin munzular harsan tana tare da harafin nunin. Nunin ita ce ke tare da harsan, ma'ana harafin nunin shi ke tare da munzular harsan. Sai harafin sadun, sadun shi ke tare da munzular sarfa, sadun shi ke tare da munzular sarfa. Sannan sai kuma ta'un ita ke tare da munzular iwa, ta'un ita ke tare da munzular iwa. Sannan sai a dadun, ma'ana rodi, shi ke tare da munzular simakun, rodi shi ke tare da munzular simakun, dadun kenan. An samu bakwai guda biyu, ma'ana wato baya ga bakwai na nari sai kuma bakwai na turabi. Kuma mun yi bayani a baya game da adadin da kowanne harafi yake ɗauka. To sannan sai bakwai na uku shine masu tafiya da ɗabi'ar hawa'i. Jimun yana tare da munzular gufuru, munzular gufuru, harafin gufuru, harafin jimun yana tare da munzular gufuru. Sannan sai zayyu, ma'ana zaira, zayyun tana tare da munzular zabanan, zaira tana tare da munzular, harafin zaira yana tare da munzular zabanan. Sannan sai harafin kafin, kaulasan kenan, yana tare da munzular iqilul, Ikililu, mai munzilar ikililu ita ce take tare da harafin kafin, kaulasan kenan. Sai kuma munzilar a wato kalba, ita kuma tana da tare da harafin sinu. Munzilar kalba tana tare da harafin sinu. Sai kuma a kafin, kan mai ruwa kenan, kafin tana tare da munzilar shaula. Kafin tana tare da munzilar shaula. Sai kuma a wato fa'un, ma'ana ca kenan, ita kuma tana tare da munzilar nu'a'im. Munzilar nu'a'im ita take tare da harafin fa'un. Sai za'un, ma'ana ɗa musu hannu mai ɗigo, za'un ita kuma tana tare da munzilar harafin za'un yana tare da munzilar bulda. Harafin za'un yana tare da munzilar bulda. An sami harfa bakwai, bakwai uku kenan, wato huruful hawa'iya kenan sun ƙare. Sai huruful ma'iya, wato na ƙarshe, bakwai uku, bakwai huɗu na ƙarshe. To a harafin dalun daga cikin huruful ma'iya, dal yana daga ciki, yana tare da harafin dal yana tare da munzilar sa'adu uqubiya. Sa'adu uqubiya. To sa'adu zabiha kai, sa'adu zabiha. Sa'adu zabiha shi yake tare da ainihin harafin dalun, sa'adu zabiha. Sannan sai wato adadin harfan ha'un, ha ƙaramin mai ruwa, shi kuma yana tare da sa'adu bul'a. Sa'adu bul'a ita ce take tare da harafin ha'un, ha ƙarami kenan. Sai kuma wato harafin lamu yana tare da munzilar sa'adu sa'uda. Sa'adu sa'uda ita ke tare da munzilar, wato sa'adu sa'uda ita ke tare da harafin lamu. Sai kuma a ainu, ma'ana ainun an baki kenan, shi ke tare da sa'adu uqubiya. Sa'adu uqubiya ita ke tare da munzilar ainun, ma'ana harfan ainun, wato sa'adu uqubiya ke tare da wannan munzilar harfin ainun. Sannan sai ra'un ita ke tare da munzilan farhu muqaddam. Ra'un ita ke tare da munzilar harfin ra'un shi ke tare da munzilan farhu muqaddam. Sai kuma ha'un, haƙar mai ruwa, shi ke tare da munzilan farhu mu'akkar. Farhu mu'akkar ita ke tare da harfan abin nan haƙar mai ruwa. Sai kuma harafi na ƙarshe gainun shi ke tare da munzilar baɗanul hut. Munzilar baɗanul hut harafin gainu yake ɗauke da su. To waɗannan su ne munzuloli guda 28 in ka ɗauka da kan nuduha, buɗaini, surayya, dabran, haƙa, han'a, zira'a, nasara, ɗarfa, jaba, harsan, sarfa, iwa, simaku, gufuru, zabanan, ikilul, kalba, shaula, nu'a'in, bulda, sa'adu zabiha, sa'adu sa'uda, sa'adu uqubiya, sa'adu farku muqaddam, farku mu'akkar, baɗanul hut, nuduha, buɗain. To waɗannan su ne munzuloli guda 28 wanda duk mun yi bayanin su, kuma mun yi bayanin harfan da kowace munzula take ɗauka daga cikin manazil. Alhamdulillah, za mu takaita a nan. Insha Allah rabi za mu ɗora akan darasi na gaba game da abin da ya shafi ilimin falaki da hisabi, ga yanayin yadda wasu fa'idoji suke tafiya, da yadda ake gane wasu adadiddika, da kuma yadda ake gane yanayin bugu lissafi ake fitar da wani isimi da sauransu. A dai ci gaba da kasancewa tare da mu, insha Allah rabbi za a ci gaba da kawo abubuwa da za su ƙarar da kai ko su ƙarar da ke, wanda suke ɗauke da ilimi da fa'idoji manya masu girman gaske. A dai ƙoƙari a danna subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, Allah kuma ya ainihin karɓi a dukkanin ayyukan da muka yi na alkhairi, ya mana maganin duk abin da zai dame mu a duniyar mu da ainihin lahirar mu. Saboda haka a lambar da muka saba yin bayani game da shafinmu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 2289. Ita ce lambar mu da muka saba yin bayani shafinmu na WhatsApp da Telegram. Masha Allah, alhamdulillah, Gwani Mai Ismi TV.